Idan wannan ne karanka na farko shigowa wannan channel mai suna Kalaman Soyayya TV, daure ka danna mana subscribe domin samun naka da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaiki ya ke ma'abociya kyawun ado da tarin tarbiyya. Hakika zuciyata ta narke akan soyayyarki ta yadda ban san ta ne zan bayyana miki ba. Soyayyarki na yi wa zuciya na barazana a dukkanin wasu darare ko kuma safiya. Babu awanni ko kuma sakwanni da za su wuce ba tare da zuciyata na tuna ki ba. Hakan ya sa zuciyata zaman kaɗaici da maraici a soyayya. Amma ban san ta ne zan bayyana miki ba. Wannan shine dalilin da yasa na fara turo miki saƙon zuciyata a rubuce. Ina fatan wannan wasiƙa za ta kasance ita ce wasiƙa mafi daɗin sauraro a tattare da ke. Duk da dai na san cewa ba lallai in ambata miki kalaman da suke zuciyata sai daidai da naki ba, amma dai duk da hakan zan kwatanta. Hakika na kamun da sanki ta yadda ba zan iya bayyana wa kaina ba, kuma ba zan iya bayyana miki ba, domin ina tsoron cewa idan na zo gare ki ban san wani irin mataki za ki ɗauka a gare ni ba. Amma dai hakan bai zama cewa in rabu da ke ba ko kuma in ji cewa na daina tunanin ki ba. Hakika zuciyata ta narke akan soyayyarki a lokacin da ni kuma ban yi tunani ba. Zan so in kasance naki na har abada, ko da a ce ke kuma ba haka ba ne ba. Idan dai har kin bani dama, zan gabatar miki da dukkanin abin da yake cikin zuciyata, ba wai a rubuce ba, tsakanin ni da ke. Hakika wannan shine karo na farko da na fara rubuta miki wannan wasiƙa. Ina fatan karanta ta ya zamanto shine karo na farko da kika ji wani daɗi a cikin zuciyarki. Domin ba baƙin cikin ki nake buƙata ba, idan har da ina buƙatar baƙin cikin ki ba zan taɓa turo miki da wannan wasiƙa ba. Hasali ma abin da zai kasance ya saki baƙin ciki ba ƙaunar shi nake ba. Allah sa karanta wannan wasiƙa da zan bayyana miki a yanzu ba za ya ɓata miki lokutan ki masu amfani ba. Ban san yaushe na fara ganin ki ba, ban san kuma yaushe zuciyata ta kamu da soyayyar ki ba. Amma dai abin da na sani shine kawai kin dasa wata ƙorama a cikin zuciyata wacce take gudana da ruwan soyayya, wanda ban san ta yaya ne zan warke daga wannan cutar da ke cikin zuciyata ba. Hakika ke ce farin ciki na kuma ke ce muradina. Rabuwa da ke zai zamto daidai da rabuwa da rayuwata. Hakika kina cikin kowane numfashi na kamar yadda numfashi yake cikin rushi. Hakika kina yawo a cikin jinina kamar yadda ƙwayoyin halitta ke yawo a cikin jinina. Na rasa yadda zan in fahimtar da zuciyata cewa ke ba daidai da ni bace ba, amma shi so baya duba daidansa. Hakika idan zuciya ta narke akan san abu, to ta nace kenan. Zan so in kasance nakin har abada, ko da a ce ke ba za ki kasance ta ba. Ina da muradin in kasance tare da ke a matsayin mata, ko da a ce ke ba kya fatan hakan. Zan so Allah ya haɗa zukatanmu ni da ke domin mu kasance mun na yaba junanmu. Hakika ba ni da wani buri da ya wuce in ga murmushinki da wannan haƙwaran naki masu ɗaukar idanu, hasken su tamkar hasken rana, idanunki na wani ƙyalƙyali tamkar walƙiya. Hakika zuciyar da ta narke akan soyayya ba ta ganin baƙin wanda take so, kamar yadda ni ma bana ganin baƙin ki. Hakika a cikin zuciyata ban san wani irin matsayi na baki ba wanda har ya ji cewa ya kamata in rayu da ke. Babu wani lokaci da zai huce ba tare da ina nazari akan ya za a yi ki zama tawa ba, amma sai dai ni kaɗai nake yi ba tare da ke kin sani ba. Hakika idan kika bani dama zan kasance naki na har abada, ko da a ce rayuwa ta zana sadaukar miki. Hakika ni naki ne kuma ina son ki. Wannan shine wasiƙar farko da na fara turo miki. Ina fatan za ki kasance tare da ni na har abada. Kada ki ce min a'a, domin ambata min a'a a soyayya shine zai sa fargaba da faɗuwar gaba a zuciyata. Wataƙila in kamu da cutar da ni ban yi tunani ba, kuma cutar da bata da magani face ke. To idan na rasa mai rarrashi na a duniyar su, wace ce za ta rarrashe ni bare har in ji daɗi a cikin zuciyata? Ni naki ne kuma ke ce muradina. Ta za a yi su wata bayan ke, bayan da ke ce tawa? Haƙiƙa na rayu ne a cikin soyayyarki, kuma ina so in sha zumar soyayyarki wacce tafi komai daɗin ɗanɗano a cikin baki. Na rasa yaushe ne zan na gane cewa ke ce muradina, kuma na rasa yaushe ne zan bar sanki, domin ba ni na sakawa kaina ba. Dan Allah kar ki ce min a'a a soyayyata, domin hakan zai zama to sanadiyar rasa rayuwata. Idan kika zamanto sanadiyar rasa rayuwata, ban san yaushe ne kuma za ki kasance mai tausayi Da jin ƙai ba. Duk da na san kina da tarin ilimi da imani da tausayi, kwarjininki ne ya hana ni zuwa na gabatar miki da dukkanin abin da yake rushina, amma yau na zo gare ki a rubuce. Idan kika bani zama, zan zo wajenki a aikace domin in gabatar miki da dukkanin abin da yake zuciyata. Daga naki masoyinki Hayatu M Salisu. Ina fatan za ki kasance a cikin farin ciki. Allah sa kuma wannan wasiƙa bata zamanto sanadiyar ɓata miki rai ba ko kaɗan. Ina son ki, ina son ki, ina son ki.